Huruful aqaf a Larabci guda uku: akwai wawun, akwai summa, akwai fa'un, wanda ake hada kalma da kalma da shi, ma'ana conjunction kenan ko? To a Larabci idan aka yi amfani da summa, yana nuna cewa an yi abu kaza, sannan kuma bayan wani lokaci sai aka yi wani abu kaza. Misali, kamar ka ce ja'a Musa thumma Ibrahim, Musa ya zo, sannan kuma bayan an ɗau lokaci sai Ibrahim ya zo. Ma'ana thumma da kasa ta haɗa maka Musa da Ibrahim, conjunction kenan ko? Ta haɗa wannan kalma da wannan kalma, amma kuma an nuna cewa an daɗe tsakanin zuwan Musa da Ibrahim, an ɗan daɗe. Da Musa ya zo sai da aka ɗau lokaci sannan Ibrahim ya zo. Idan kuma ka ce ja'a Musa wa Ibrahim, da Musa da Ibrahim sun zo, ma'ana dukkaninsu sun zo, an gane ko? Amma ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, wannan ya zo sai kuma wannan ya zo, ba tare da an ɗau lokaci ba. Amma idan ka ce ja'a Musa fa Ibrahim, ma'ana yana nuna Musa yana zuwa sai Ibrahim ya zo, ma'ana kusan kamar sun zo a tare kenan. To waɗannan su ne kalolin yani a conjunction a Larabci, da thumma da wawun da kuma fa. To duk inda aka sa fa'un, ana nuna cewa nan take aka yi abu, abu kaza yana faruwa nan take aka ɗau mataki a kai. Ma'ana lokacin da Annabi Musa mutanensa suka ce shikenan an cin mana, sai ya ce a'a, Ubangiji na fa yana tare da ni, zai kawo mini shiriya. Kawai sai Allah ya nuna musu hanya. Fa auhayna, Allah ya ce nan take ba a ɗau wani lokaci ba sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Fa auhayna. Amma kaga a can ai sai Allah ya kawo wawun, ya ce wa auhayna ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Mana wanda yake nuna cewa an ɗan ɗau lokaci, amma lokacin da ba shi da yawa.